Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan London. Ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga BBC. An rantsar da Samia Suluhu Hassan a matsayin mace ta farko da za ta shugabanci ƙasar Tanzania. Dubban ɗaruruwan mutane sun tsere daga gidajensu domin gujewa rikici a yankin Tigray na ƙasar Ethiopia. Sabuwar shugabar ƙasar Tanzania Samia Suluhu Hassan da aka rantsar ta baiwa al'ummar ƙasar tabbacin cewa za ta iya jagorantar ƙasar. Yayin da take shan rantsuwar kama aiki da Alƙur'ani mai tsarki, shugabar ƙasar Tanzania mace ta farko ta yi kira ga 'yan ƙasar da su haɗa kai sannan su kaucewa nuna wa juna yatsa. Ana yi wa kalamanta kallon wani yunƙuri na ɗinke ɓarakar da wanda ta gada, wato John Magufuli, ya haifar. Wani batu da shugabar take fuskanta kuma shine yadda za ta magance annobar corona, wacce Magufulin ya sha nuna cewa ba komai bace a lokacin da yana raye.
Ni wakati wa kufarijiana, kuoneshana upendo.
Lokaci ne na ba juna haƙuri da nuna ƙauna ga juna da haɗin kai da tabbatar da zaman lafiyarmu da 'yan'uwantaka da kishin ƙasa da kuma aƙidojin Tanzania.
Wakifuatiwa na mpendwa wetu.
To shin taya za ta tunkari wannan matsala da kuma sauran batutuwa? Sannan kuma mai muka sani game da ita sabuwar shugabar da kuma burukanta a siyasance? Ga Aishatu Musa da fassarar rahoton wakilin BBC Ferdinand Omondi.
Ana kiran Samia Suluhu Hassan da sunan Mama Samiya a matsayin mutuntawa a al'adar Tanzania. Zaɓenta a matsayin mataimakiyar ɗan takara ya ba da mamaki. Galibi ba ta nuna kanta yayin da take mataimakiyar shugaban ƙasa. An haihe ta a watan Janairun 1960 a Zanzibar. A shekara ta 2000 aka soma zaɓenta a matsayin 'yan majalisar wakilan Zanzibar ɗin. Har ya zuwa 2005 ta riƙe muƙamin ministan sama wa matasa aiki da ci gaban mata da ƙananan yara a Zanzibar ɗin. Daga 2005 zuwa 2010, Samiya ta kasance ministar yawon buɗe ido ta Zanzibar. An zaɓe ta zuwa majalisar ƙasa a 2010, sannan aka naɗa ta ƙaramar ministar kula da haɗin kan ƙasa a ofishin mataimakin shugaban ƙasa. Samia Suluhu ta yi fice a 2014 a matsayin mataimakiyar shugaban majalisar da ke rubuta sabon tsarin mulkin ƙasar. A nan ta sami yabo saboda natsuwarta kan yadda ta tunkari wasu daga cikin wakilai masu ɓaɓatu. An yi mamakin yadda aka zaɓe ta a matsayin abokiyar takarar John Pombe Magufuli a 2015 lokacin da ya fara yin takarar shugabanci. Ta riƙe muƙaminta lokacin da Magufulin ya sake cin zaɓe da gagarumin rinjaye a zaɓen 2020. Manufar shugaba Samiya kan cutar corona za ta kasance babbar damuwa ga makwabtan Tanzaniyar. Masu lura da al'amura za su sa ido don ganin irin damar da za ta baiwa 'yan adawa da kafofin watsa labarai da kuma al'ummar yankin gabashin Afirka. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama ma za su sa ido su ga ko za ta sauya umarnin wanda ta gada, inda ya hana 'yan mata masu ciki zuwa makaranta. Samia Suluhu Hassan, shugaba mai magana da tattausan murya, za ta fuskanci ƙalubale biyu, wato haɗa kan ɓangarorin jam'iyyar CCM mai mulki da kuma jaddada ikonta na shugaban ƙasa.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Ƙasashen Turai da dama irin su Jamus da Italiya da Faransa da suka dakatar da amfani da allurar rigakafin Oxford AstraZeneca yanzu sun dawo da yin ta a yau, bayan da hukumar da ke sa ido akan magungunan Turai ta gano cewa babu wata shaida da ke nuna cewa rigakafin na janyo daskarewar jini. Akwai wasu ƙasashen da dama da za su ci gaba da yin allurar a mako mai zuwa. China kuwa ta raba iyalan Uyghur ta ƙarfi ta hanyar kai ƙananan yara gidajen marayu, kamar yadda ƙungiyar kare haƙƙin 'yan adam ta Amnesty International ta ce. A cikin wani sabon rahoto, Amnesty ta yi kira ga China da ta saki dukkanin yaran Uyghur da ake riƙe da su a gidajen marayun ba tare da amincewar iyalansu ba. China dai ta sha masanta cewar tana take haƙƙin 'yan Uyghur. Ana ci gaba da mummunan tashin hankali tsakanin masu zanga-zanga da kuma jami'an tsaro a garuruwa da kuma birane a faɗin Myanmar. Watanni kusan 7 kenan bayan wani juyin mulkin soji. An ba da rahoton harbi aƙalla mutum takwas a garin Angban. Rahotanni na cewa mutane na tserewa daga birnin ƙasar mafi girma na Yangon a yanayi na rikici da kuma rushewar tattalin arziki. Wasu yankuna na Australia na fama da annobar beraye yayin da aka sami albarkar amfanin gona bayan ƙarshen farin da aka fuskanta a ƙasar.
Manoma sun roƙi gwamnati da su taimaka saboda ɓerayen za su iya cinye ɗimbin amfanin gonaki. Matsalar ba gonaki kaɗai ta shafa ba, ɓerayen na cizon marasa lafiya a asibitoci. Sannan dattawa magidanta ba sa iya hana ɓerayen mamaye gidajensu. Dubban ɗaruruwan mutane sun tserewa gidajensu a yankin Tigray na Ethiopia watanni 4 kenan bayan mummunar rikicin da aka yi a can, wanda aka zubar da jini a cikinsa. Rikici tsakanin 'yan bindigar sa kai na Tigray da ƙawancin sojojin Ethiopia da Eritrea ya ritsa da fararen hula da dama. BBC ta samu shiga yankin domin ganawa da wasu mutanen da suka rasa mahallansu. Ga rahoton Mustapha Musa Kaita.
Azuzuwa a Shire sun cika makil, to amma babu makaranta a nan. Wannan na ɗaya daga cikin sansanonin 'yan gudun hijira masu yawa a garin. Waɗannan mutanen da rikicin na Tigray ya shafa kenan. Dole suka tsere daga gidajensu don neman mafaka a duk inda za su iya samu. A lokacin da rikicin ya kai garinta, Asde Mebratom ta tsere don kada a kashe ta.
Mutane na tahiya kan tsaunuka cikin dare, suna jin ƙishin ruwa ga kuma yunwa, ba ka ma tunanin cin abinci. Mun ga azaba, mun ga gawawwakin da ba a binne ba, mun ci sa'a ba a kashe mu ba.
Hanyoyin da ke kewayen Shire suna nuna kaɗan daga cikin abubuwan da Azde ta tserewa. Wani ƙarin sansanin kenan da mutane a Shire fiye da 200,000 a wannan birnin kaɗai. Rikicin ya ɓarke bayan an daɗe ana kai ruwa rana tsakanin gwamnatin Prime Minister Abiy Ahmad da shugabannin siyasar Tigray. Ana zargin Ahmad ɗin da yin babakere a mulki bayan an jinkirta gudanar da babban zaɓe a bara. A watan Nuwamba an kai hari a wani sansanin sojin Ethiopia. Daga nan ne yaƙin ya ɓarke. Waɗannan mutanen sun tagayyara ne sakamakon rikicin. Har yanzu jama'a na zuwa nan yayin da suke tserewa daga mahallinsu. Jiya, Mebratom Negash ya iso nan, ya yi tafiya fiye da mako guda tare da iyalinsa. Salam Gebrselassie ta shiga naƙuda bayan ta tserewa rikicin da ya ɓarke kusa da gidanta. Ta haihu a sansanin, kuma in ji ta har yanzu bata ga likita ba. Yayin da agaji ke ɗan isa wurin, mutane a nan sun ce yayi kaɗan. Ƙungiyoyin agaji na gargaɗin cewa lamarin zai iya rincaɓewa. Gwamnatin wucin gadin Tigray ta ce a faɗin duniya akwai kusan mutane miliyan 1.5 da ke warwatse a garuruwa da birane masu yawa irin su Shire.
Ƙungiyoyin agaji na neman a ba su izinin zuwa yankin. A yanzu an ba su izinin zuwa don su taimaka. Muna sa ran za su ba mu dukkan taimakon da ya wajaba su kuma ceto jama'anmu.
ሓገዝ ተወሳኺ ሓገዝ ህይወት ናይ ምድሓን ስራሕቲ።
Mutane da yawa a sansanonin Shire na ba da labarin irin bala'in da ya afka masu a cikin watanni 4 kacal rayuwarsu ta sauya matuƙa. Babu wanda ya san lokacin da za a samu zaman lafiya a Tigray, to amma wasu mutane ba za su taɓa manta irin akubar da suka gani ba.
To a fagen wasanni kuma ana gudanar da wasa ɗaya kawai a daren yau a ci gaba da gasar Premier League. Fulham da ke fuskantar ficewa daga gasar na karɓar bakoncin Leeds. Idan Fulham ta ci wasan za ta hau saman Newcastle, sannan za ta fita daga haɗarin fita daga gasar. Idan kuma Leeds ce suka sami nasara a wasan, to suna dab da sake samun nasarar wata kakar wasannin. Yanzu haka dai babu ci a wannan wasa. To daga ƙarshe kuma za mu ga yadda wata ba Indiya ke sarrafa sharar furanni zuwa tsinkayen turaren wuta. A al'adance dai Indiyawa na ajiye furanni kamar waɗannan a wuraren ibada domin tsarkake abubuwan su na bauta. Sai dai furannin sukan taru su gurɓata kogi mafi tsarki na ƙasar. Don haka ne Anki Agarwal da ke zaune kusa da kogin ta soma sarrafa sharar furannin zuwa tsinkayen turaren wuta. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan ga baki ɗayansa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga na London.